بسم الله الرحمن الرحيم.
اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا، وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا.
وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. بالبينات والزبر وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون.
وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka an uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Usman Ibn Affan da ke nan gadon ɗaya a wannan gari na Kano, a wannan yammaci mai albarka na Juma'a, yau 7, yau 10 ga watan Rajab, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa sallam 1438, wanda kuma yake daidai da 7 ga watan 4 miladiya ta 2017. A wannan majalisi na mako-mako da muke karatu a cikin tafsirin Alkur'ani mai girma, da kuma muna cikin tafsirin suratul Baqara. Wannan darasi kuma shine na 104 a cikin wato tafsirin wannan sura ta Baqara. Gabanin mu shiga tafsirin ayoyin da za mu fassara a wannan zama, da farko muna miƙa ta'aziyar mu ga mu kanmu da sauran 'yan uwa musulmi gaba ɗaya bisa rasuwar ɗaya daga cikin manyan malamai na wannan ƙasa tamu, shine Sheikh Dr. Alhassan Sa'id Adam, wanda Allah subhanahu wata'ala ya masa rasuwa a jiya, a shekaran jiya. Muna addu'a Allah subhanahu wata'ala ya yafe masa, Ubangiji subhanahu wata'ala ya gafarta masa zunubansa, Ubangiji subhanahu wata'ala ya haskaka masa makwancinsa, Allah subhanahu wata'ala ya alkinta masa bayansa, sanya aljanna ita ce makomarsa. Malam Hassan Sa'id, kamar yadda kowa ya sani, ɗaya ne daga cikin manya-manyan malamai na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, kuma kamar yadda na san da dama daga cikin sun san cewa yana ɗaya daga cikin waɗanda aka assasa wannan ƙungiya mai albarka da su. Ɗaya ne daga cikin jigoginta, wanda tun lokacin da aka assasa ta yana ɗaya daga cikin waɗanda aka assasa ƙungiyar da shi. Sannan kuma yana ɗaya daga cikin waɗanda tun lokacin da aka fara da'awa cikin wannan ƙungiya har zuwa rasuwarsa ba a taɓa samun, bai taɓa samun wani tsaiko ba. Wato tun da aka fara wannan gwagwarmaya ta ƙoƙarin ya za a yaɗa sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam a ƙasar nan da ƙasashen maƙota, a kuma yaƙi abin da yake sabo ƙirƙirarre a addini, wato bid'a, tun wannan lokaci har zuwa rasuwarsa bai taɓa ja da baya ba ko ya karɓi hutu a cikin wannan aiki. A cikinsa yake har lokacin da ya koma ga Allah. Kuma na san wasu sun ji cewa hatta a ranar da ya rasu, bayan sallah asuba, sai da ya karantar a masallaci, sai da ya mutane darasin hadisi, sai da ya halarci Mitin na Council of Ulama na nan jihar Plateau, sannan da shi aka yi ta tuwa wanda ƙungiya ta yi a cikin waɗannan 'yan kwanaki, duk da shi aka yi. Saboda haka ya taso cikin aikin kuma akan aikin ya rasu, wanda wani alama ce ta husnul khatima. Yana daga cikin alama tul husnul khatima mutum ya zama da ƙarshen aikinsa su ne aikin alkhairi, ya zama da yana cikin aikin alkhairi, ba wai ya jefar da abu ba ya shiga wani abu da ko mutuwa ta same shi, a'a, yana ciki. Saboda ka fatan mu Allah subhanahu wataala zai tashe shi cikin waɗanda suke wannan aiki, ya tashe shi cikin allazina ya'muruna bil qisti minan nas, cikin waɗanda suke umartar mutane da aikata alkhairi, ya tashe shi cikin annabawa da siddiƙai da salihai da shuhada da salihai. Yana ɗaya daga cikin abin da na sani na halayyarsa, saboda mun zauna tare da shi a jami'ar islamiyya ta Madina tsawon shekara 4 lokacin da yake karatu a can. Saboda haka na san shi, na san wani abin da zan iya faɗa dangane da shi. Mafi kyan ɗabi'a da zan iya faɗa da na san shi da ita, kuma ko ita kaɗai ta ishe shi, na san shi mutum ne girmansa na shekaru ko girman matsayi baya hana shi ya tambaye ka abin da bai sani ba. Yana cikin ɗaiɗaiku masu wannan ɗabi'a, hatta ya bar abin da yake ciki na harkar ilmantarwa da karantarwa ya tafi tsaro ilimi karatu. Wani ai alama ce da take nuna cewa ya damu da ya san abin da bai sani ba, da girmansa da shekarunsa. Ko lokacin muna ya ƙanana sosai, da girmansa da shekarunsa haka yi tafi jami'atul islamiyya ya shekara 4 tare da ƙannansa, wasu ma ɗalibansa ne don yi karatu. Kuma na san duk darasan da na riƙa yi a jami'atul islamiyya da shi muka riƙa yi, ba wani darasi da na sa muke yi da ɗalibai baya gurin, da shi ake yi kuma da littafinsa a hannunsa. Haka har ya bar jami'a, kuma har yana nan duk sanda wata matsala ta bujuro wacce zai so ya ji ra'ayin wasu daga cikin ɗaliban ilimi, za ka ga ya nemi sanin wannan. Kaga wannan alama ce da take nuna mutum yana da tsantseni a harkar ilimi, yana son ya isar da abin da yake shine daidai, baya son garaje, baya son gaggawa. Shekarunsa da matsayin da yake da shi a cikin tafiyar da'awa ba su sha gabansa ba, sun nuna masa cewa shi kenan ya kai ƙarshe. To kaga wannan ɗabi'a kaɗai ta isa a yaba masa da ita, a ambace shi da ita. Fatan mu Allah subhanahu wata'ala ya yafe masa, ya gafarta masa, ya aljanna ce ta zama komarsa. Fatan mu abin da ya bari na 'ya'ya, akwai cikin 'ya'yansa waɗanda sun yi karatu, wasu su ma sun je jami'atul islamiyya sun yi karatu. Muna fatan za su bi tafarki irin da wanda mahaifinsa ya tafi a kansa, za su tsaya su ga cewa sun ci gaba da raya abubuwan da mahaifinsa ya assasa na ilmantarwa. Yana ɗaya daga cikin waɗanda suka haskaka wato garin Jos a cikin abin nan jihar Plateau. Jigo ne kuma wanda su suka haskaka wannan, yana ɗaya daga cikin waɗanda suke marji'ai a wannan gari, ana komawa gare su wajen sanin abin da ya kamata a sani. To fatan mu ƴaƴansa da suka yi karatu za su bi tafarkin wannan abu da mahaifinsa ya yi rayu a kai. Haka nan almajiransa da ya karantar za su haɗa kai su ma su ga cewa sun ci gaba da raya abin da ya rayu a kansa ya kuma assasa na ilmantarwa da karantarwa. Allah ya fi masa. Akwai ɗaya daga cikin ƴan uwa da suke halartar wannan karatu, abin Alhafiz Yusuf, ɗaya daga cikin mahaddata Alƙur'ani da Allah ya jarabe shi da rashin lafiya, yana intensive care unit a nan Nasarawa.
Mu yi masa addu'a Allah subhanahu wataala ya bashi lafiya, Allah ya bashi lafiya, Allah ya bashi lafiya. Sannan kuma akwai batun taimako na Sautul Haq da aka saba bayarwa. Ubangiji subhanahu wataala ya ba da damar taimakawa, kuma Ubangiji ya saka wa duk wanda ya taimaka da alkhairi, da wanda ya taimaka da wanda yake niyyar taimakawa bai samu dama ba. Allah subhanahu wataala ya kowa sa kai da alkhairi. Za mu tashi akan aya ta 163. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإلهكم إله واحد، لا إله إلا هو الرحمن الرحيم.
Allah ya ce wa ilahukum ilahun wahid, kuma abun bautar ku abun bauta ne guda ɗaya. La ilaha illa huwa, babu wani abun bauta da gaskiya sai shi, ar-rahmanur rahim, mai rahama kuma mai jin kai. Wato Allah subhanahu wata'ala yana faɗa wa Qurayshawa, yana faɗa wa duniya gaba ɗaya cewa abun bautar ku guda ɗaya ne, ba ku da wani abun bauta da gaskiya sai shi. Shi ne ƙwaya ɗaya tilo a zatinsa, ƙwaya ɗaya a sifofinsa, ƙwaya ɗaya a sunayensa, shi ne ƙwaya ɗaya a cikin ayyukansa jalla wa'ala. Shi ne wanda wasi'at rahmatuhu kulla shay, da rahamarsa ta yalwaci komai. Yana daga cikin rahamarsa ya samar da bayansa daga babu, ya sanar da su kansa shi kowane ne ta hanyar ni'imominsa da ya ni'imta su da shi. Wannan kafin khitab ɗin wa ilahukum wanda ya zo da sigar jam'i yana nufin waɗanda ake magana da su a lokacin da Alkur'ani yake sauka su ne mushrikai da ahlul kitab da duk waɗanda suke bautar Allah tare da wani ko suke bautar wani ba Allah ba. Sannan kuma ya tattari dukkan wani wanda zai karanta Alkur'ani ko ya ji karatun Alkur'ani ko ya ji ana karanta Alkur'ani. Saboda haka lamirin ya ga mai kowa da kowa. A karan farko ana nufin mushrikai waɗanda suka jahilci cewa abin bauta ɗaya ne, suka jahilci cewa babu wani wanda ya cancanci a bauta masa sai Allah. Al'ilahu a maganar Larabawa yana nufin al-ma'bud, al-ma'bud shine al'ilah. Larabawa suna da abubuwan da suke bautawa da yawa, duk wani gunki da suke bauta masa sunan shi ilah. To wannan ya samo asali ne daga batan da suka yi da rashin gane menene yake nufi al'ilah. Saboda haka duk wani abin da suka sassaka ko suka kera da hannunsu ko suka ainihin gina da hannunsu sai su kira mushi ilah, domin suna tsammanin cewa ana iya bautar wani ba Allah ba, tare da cewa bauta ta Allah ce subhanahu wata'ala. Abinda suke bauta waɗannan ba zai wadatar da su komai ba, ba zai iya amfanar da su komai ba, domin shi karan kansa bai amfanar da kansa ba. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala shine al-ilah al-ma'luhu bihaqq, shine wanda ake bautawa da gaskiya. Sun kirawo waɗanda suke bautawa ilah, amma abubuwan bauta ne da ba gaskiya ba. Domin me? Domin ba za su iya taimaka musu da komai ba. Wanda kake bautawa kuma shine wanda yake taimaka maka. Allah ce falaula nasarahum alladhina ittakhadhu min dunillahi qurbanan aliha bal dallu anhum wa dhalika ifkuhum wa ma kanu yaftarun. Allah ce me ya hana waɗanda suka mayar alloli ba Allah ba su taimake su? Me ya hana ba za su taimaka musu ba? Sun riƙe su abubuwan bauta, suna ganin su suke kusantar da su ga Allah. Me ya hana ba za su amfanar da su ba? Allah ce bal dallu anhum, sun ma bace, za su neme su su rasa lokacin da suka shiga cikin wata matsala suna neman taimako. Allah ce wa zalika ifkuhum, wannan kagen su ne, kira ne daga wajen su, wa ma kanu yaftarun, da abin da suka kasance suna kirkira suna faɗa. Allah subhanahu wata'ala ya ce la ilaha illa huwa ar-rahmanur rahim. Aka yi amfani da ar-rahmanur rahim dan a ƙara cusa haushi ga mushrikai, sai musamman mushrikan Larabawa Waɗanda suke faɗa da wannan sunan na Ar-Rahman, za a ambace Ar-Rahman sai su ce wa qalu wa man Rahman anasjudu lima ta'muruna wa zadahum nufura. Da an faɗa Ar-Rahman sai to menene kuma Ar-Rahman wanda kake umartar mu da shi, shi za mu yi sujada? Wanda ya ƙara musu bijirewa da kangarewa. To shi yasa Allah subhanahu wataala da ya tashi sai aka ambaci Ar-Rahman dan su san cewa Ubangiji subhanahu wataala ya sifantu da waɗannan sifofi guda biyu waɗanda suke nuna yalwar rahamarsa subhanahu wataala da ta game komai da komai. Allah ce inna fi khalqis samawati.
إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون.
Allah subhanahu wa ta'ala ce inna fi khalqis samawati wal ard, lalle a cikin halittar sammai da ƙasa, wa ikhtilafil layli wan nahar, da sassafawar dare da yini, wal fulki allati tajri fil bahri bima yanfa'u an-nas, da jiragen ruwa waɗanda suke tafiya a kan ruwa ɗauke da abin da zai amfana da mutane, wa ma anzala Allahu minas sama'i min ma'in, da abin da Allah ya saukar daga sama na ruwa, fa ahya bihi al-ardha ba'da mautiha, ya raya ƙasa da shi bayan mutuwarta, wa batha fiha min kulli dabbatin, sannan ya yaɗa kowace irin dabba a cikinta, wa tasrifin riyahi, da jujjuya iska, wasu halin musakhkhari bayna samai wal ard, da girgije abin horewa ko wanda aka hore tsakanin sammai da ƙasa, tsakanin sama da ƙasa, la ayatin li qaumin yaqilun, lalle akwai ayoyi ga mutane waɗanda suke masu hankalta. A wato bayan Ubangiji subhanahu wataala a baya ya ce wa ilahukum ilahun wahid, abun bautar ku guda ɗaya ne. To babu shakka faɗar wannan zai sa su ci gaba da jayayya suna neman hujja. Ya za a ce abin bautar su ɗaya ne? Ya za a hana su bautawa abin da suka samu iyayensu da kakanninsu suna bautawa? Ya za su daina bautawa allolinsu? Mecece hujjar da Annabi sallallahu alaihi wasallama zai gaya musu da take tabbatar da cewa abin bautar su ɗaya ne? To shine wannan aya ta zo a matsayin bayanin hujja, dalili wanda yake tabbatar da wahdaniya ta Ubangiji subhanahu wata'ala, da yantakarsa a cikin mulkinsa, da cancantar a bauta masa shi kadai ba tare da an haɗa wani cikin bauta ba, da cancantar a yi wa Allah subhanahu wata'ala godiya akan ni'imomin da yake yana ya ni'imta halittunsa da shi. Allah subhanahu wata'ala ya kawo waɗannan al'amura waɗanda ya bujuro da su daga cikin halittarsa da ayyukansa a cikin halittunsa don su zama dalili ne da suke nuna wahdaniyarsa, da suke nuna shi kaɗai ne abun bauta guda ɗaya, domin shi kaɗai ne ya yi halitta kuma shi kaɗai ke gudanar da halittar nan. Babu wani wanda yake taya shi wajen gudanar da halittar nan tun lokacin da ya yi ta, kamar yadda babu wanda ya taya shi lokacin da yake halittar. To haka nan wajen gudanar da ita. To in kuwa haka ne, shi ya cancanta a bauta masa, wurinsa ya kamata a nemi sanin yaya za a yi bautarsa. Hankali zai ba wa ɗan adam damar ya fahimci akwai Allah. Hankali shi kadai zai iya nuna wa ɗan adam akwai Allah.
Saboda me? Saboda akwai fitrar da Ubangiji subhanahu wata'ala ya dasa kowace halitta a kanta. Halitta ta asali da Allah ya kowace halitta ita ce fitra da take tare da ɗan adam. Wannan fitra ɗin tana nuna masa akwai Allah. Akwai wani lokaci da za a samu wannan fitrar ta gurɓace, ta lalace, saboda wasu dalilai da za su iya bujuro wa ɗan adam na shubuhohi ko shaidanu da za su yi wasa da tunaninsa, ya samu wannan fitrar da Ubangiji ya halicce shi da ita ta samu matsala. Idan wannan fitra ta samu matsala, tunanin da Allah subhanahu wata'ala ya bashi zai iya masa jagoranci wajen ya farfado da wannan fitrar da ta yi bacci ko ta samu gurɓacewa. Saboda Ubangiji subhanahu wata'ala tun farko da ya halitta, wa idza akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala shahidna an taqulu yawm al-qiyamati inna kunna an hadha ghafilin. Ubangiji subhanahu wata'ala tun farko da ya halitta, kowace halitta da ya yi, sai da ya sanya mata dalilin fitra a jikinta wanda take nuna masa cewa akwai Allah. Wannan fitra din takan iya samun matsala kamar yadda muka faɗa, amma hankali shi zai iya jagora kuma ya dawo wa da fitra wannan nishaɗin nata, wannan hayawiyar tata da karsashin da ta rasa, sai ya farfado ya gano cewa eh, akwai Allah. Saboda haka shi hankali ba wai shi kadai ne ya yi ke jagora zuwa ga fahimtar Allah ba. Fitra da take tare da adam ita ce babban jagora. Hankali shi tayar da ita yake, motsa ta yake yi. An fahimta? Saboda zarar hankali ya motsa ta, to za ta dawo a yadda take. Alastu bi rabbikum qalu bala. Zai fahimci cewa akwai Allah. Fahimtar Allah za ta yi ta hanyar fitra da hankali, fahimtar wanda ya kamata a bautawa, amma fahimtar me za a yi wajen bautarsa, ta yaya za a bauta masa, wannan hankali ba zai baka ba. Hankali kadai ba zai nuna maka ga yadda za ka bauta wa Allah ba. Hankali kadai ba zai iya nuna maka sifofin Allah. Hankali kadai ba zai iya maka jagora zuwa ga sanin haƙiƙanin sunayen Allah ba. Hankali kadai ba zai iya maka jagora zuwa ga sanin mawara al-ghaib ba. Ba zai nuna maka abin da baya ƙarƙashin hawas ɗinka, wanda kake gani, ka taɓa, ka ji, ka lasa, ka shaƙa. Hankali kaɗai ba zai nuna maka wasu abubuwan da ba sa shiga ƙarƙashin waɗannan abubuwa ba. To kaga ashe akwai buƙatar ɗan adam ya karɓi saƙo da wahayi da Allah subhanahu wataala zai aiko annaba da shi, dan kasancewar ya san Allah, wanda ba shi zai sa ya iya sanin to ya zai bauta wa Allah ba. To annabawa shine abin da suka zo su yi, su nuna wa ɗan adam ga yadda ya kamata ya bauta wa Allah. Akwai abubuwan da ɗan adam zai iya fahimta da tunaninsa da kwakwalwarsa. Wasu al'usul, usulul aql allati yashtariku fiha jami'ul uqala, duk masu hankali sun yi tarayya akai. Misali adalci, kowane mai hankali ya yarda adalci abu ne mai kyau. Kowane mai hankali ya yarda zalunci abu mara kyau ne. To amma sanin juz'iyya zai fahimce shi a hankali kulliyar a dunkule a haka, amma sanin abu kaza adalci ne, abu kaza ba adalci ba ne, wanda yana buƙatar jagorancin wahayi. An gane ku? Za ka iya sanin adalci abu ne mai kyau, amma wataƙila wani abin da za ka yi ya saba adalci, sai ka ta adalci ne, tare da cewa an tambaye ka adalci yana da kyau, za ka ce yana da kyau, to ai abin da kai ya saba adalci. To a nan wahayi ake buƙatar wahayi. Shi yasa annabawa da suka zo maganar bautar Allah suka riƙe yi, ba maganar su gaya wa mutanen su cewa akwai Allah ba, saboda dalilul fitra da dalilul aql yana jagorar ɗan adam zuwa fahimtar wannan. Shi yasa za ga ma alimtu lakum min ilahin, ma lakum min ilahin ghayru, haka suke, ma lakum min ilahin ghayru, ba ku da wani abun bauta sai Allah. Ba maganar samuwar Allah suka yi mutane. Wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasul an i'budu Allah wa ijtanibu at-taghut. Haka da annabawan da suka zo abin da suka an i'budu Allah, Ku bauta wa Allah. Kaga maganar bauta suke yi, ba maganar akwai Allah ba ko ba Allah. Saboda me? Saboda su kansu wannan bai ta tsare sun san akwai Allah. Sanin akwai Allah shi yasa ma suke neman wasu abubuwa suna bauta musu da sunan cewa waɗannan za su yi musu jagoranci zuwa ga Allah. Ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa. Muna bauta musu ne dan su ja mana jagoranci zuwa ga Allah. Saboda haka waɗannan ayoyi, wannan aya da ire-irenta, ba wai suna tabbatar da wahada da wujudin lahi ba, ba magana ake akan samuwar Allah ba. Saboda su kansu waɗanda ake gaya aka fara fuskanta da waɗannan ayoyi ba sa jayayya akan akwai Allah, sun yarda akwai Allah, amma ana artabu da su akan su bauta wa Allah shi kadai, kada su bauta wa wani ba shi ba. Allah subhanahu wata'ala ya ce inna fi khalqis samawati wal ard, lalle a cikin halittar sammai da ƙasa, lalle a cikin halittar sammai da ƙasa. Aka kawo inda daga farko wanda take nuna cewa waɗannan da ake magana da su suna da wani abu da suke inkari. To amma inkarin da suke yi ba inkari ne na halittar sammai akwai Allah da ya halitta sama da ƙasa ba ne, ba wanda suke inkari ba. Wala in sa'altahum man khalaqa samawati wal ard la yaquluna Allah. Sun san Allah ya sama ya ƙasa, kuma babu wanda yake jayayya akan wannan. Duk abubuwan da Allah ya faɗa, babu wani tun daga lokacin da Allah ya saukar da wannan aya, kai tun lokacin da Allah ya saukar da ɗan adam doron ƙasa har zuwa yau, babu wani wanda ya taɓa zuwa ya ce shi ya sama ko shi ya ƙasa. Ba na ji akwai wani wanda yau aka samu ya ce shi fa shi ne fa ya sama nan, duk rigimar nan da ake tashi babu shi. To kaga ashe an yarda cewa akwai wanda ya yi ta, kuma duk wani wanda yake ji da kansa yake tsiyatakunsa ya san ba shi ba. Da haka kaga ashe maganar da ake yi, to tunda akwai wanda ya sama da ƙasa, ku fahimci cewa halittar sama da ƙasa ɗin nan da ya yi ya ba shi cancantar ya zama shi kaɗai za a bautawa, ya ba shi cancantar ya zama shi kaɗai ne za a bi dokarsa, shi kaɗai ne zai ce eh a yi kaza, eh a bar kaza. Dan me? Saboda sai ya halitta. Allah subhanahu wataala ta afa man yakhluq kaman la yakhluq, wanda zai yi halitta ne da wanda ba zai yi ba. To tunda kun yarda shi yayi, dan me ba za ku bi shi ba? Shi yasa a wani ya ce ala lahul khalqu wal amru. Ala lahul khalq, halitta tashi ce, shi kadai ke da halitta, shi yayi sama, shi yayi kasa, shi yayi duk abin da kuke gani. Kun yarda wannan nashi ne, to ku yarda al'amru. Al'amru shine umarni da hani. Ku yarda a ce ku yi kaza, ku bar kaza, nashi ne shi ma. Ba ku da wani abin da za ku iya sawa kanku sunan bautar Allah in ba wanda ya tsara muku ba. Allah ce inna fi khalqis samawati, a cikin halittar sammai. As-samawat jam'i ne na sama, da jam'i ne na sama. As-sama idan aka yi itlaqin ta ana nufin al sama ɗin da muke gani, wato filin da muke gani, shi in aka yi itlaqin sama abin da ake nufi kenan. Wala qad zayyana as-sama'a ad-dunya bi masabih. Anan ba ana nufin ita halittar jurm na sama ba, wato gangar jikin saman ba, ana nufin nan sararin samaniya da muke hangowa, shi ake nufi da sama idan aka yi itlaqin sa mufrad. Inna zayyana as-sama'a ad-dunya bi zinatin al-kawakib. Sama'a ad-dunya ba ana nufin shi jurmin ginin saman ba, ana nufin nan sararin samaniya da muke hango. Wa anzala minas sama'i ma'a, ana nufin nan sararin samaniya, ba ana nufin ita halittar samman ba. Amma idan aka yi jam'in ta kamar nan aka ce inna fi khalqis samawati, to ba ana nufin sararin sama nan da muke gani ba, ana nufin al-ajramul azima, babban gini da Allah subhanahu wataala ya a can koli wanda dan adam bai taba tabo shi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi yayi mi'raji, da aka yi mi'raji da shi shine ya keta wannan sammai. Amma dan adam duk bilbitu wanda yake a cikin farfajiyar samaniya yake, amma bai je can saman ba. Haka a nan ana magana as-samawat, ana nufin waɗannan ajram manya-manya da suke sama. Ubangiji subhanahu wata'ala a sararin samaniyar kansa ya ajiye abubuwa da yawa. Haka nan a ƙasa Allah subhanahu wata'ala ya ajiye halittu da yawa waɗanda suke da ban mamaki, suke kunshe da sirrika masu ɗimbin, masu tarin yawa, Wanda har zuwa yanzu ɗan adam bai gama sanin su ba. Tafiyar rana da wata da abinda sama ta kunsa gaba ɗaya na taurari, tafiya ce cikin tsari tun lokacin da Allah subhanahu wataala ya halitta sammai da ƙasa, suke tafiya a cikin wannan tsarin ba tare da an samu canji ba. La shamsu yanbaghi laha an tudrika al-qamar wala al-laylu sabiqu an-nahar wa kullun fi falakin yasbahun. Rana kasfar ranar ba zai yiwu ba ya riski wata, haka nan dare ba zai riga, wato yini dare ba zai riga yini ba. Wa kullum fi falakin yasbahun. To dukkaninsu suna ninkaya ne a cikin falakinsu. Allah subhanahu wata'ala ya yi halittar nan ta sammai duk girmansu, duk daɗewarsu ba a taɓa ganin wani abu na matsala ba. Allahu allazi khalaqa sab'a samawatin tibaqa ma tara fi khalqi ar-rahman min tafawut farji' al-basara hal tara min futur thumma irji' al-basara karratayn yanqalib ilayka al-basaru khasi'an wa huwa hasir. Allah ce mun halicci sammai guda bakwai tibaqan, wani wata kan wata. Ma tara fi khalqir rahman min tafawut, ba baka taba ganin wata zobawa a cikin halittar Allah ba. Farji albasara hal tara min futur, sake komawa ka kalla daga kanka ka kalli sama, zaka ga tsatsagewa a cikin ta. Marji albasara karratayn, sake dagawa ka sake maimaitawa har sau biyu. Yanqalib ilayka albasar, in har zaka daga kai domin ka ga wani aibi ne, to idan nan naka zai dawo maka khasi'an a kaskanci, wa huwa hasir, yana yanke da ganin daga barin ganin wani aibi na wannan halitta ta Ubangiji. Saboda haka Imam al-Qurtubi yake cewa ayoyin ayar da take cikin sammai shine irtifa'uha bi ghairi amad. Allah ya daga ta ba tare da wani ginshiki ba, babu wani ginshiki a ƙasanta, wala ala'iqa min fawqiha, babu wasu igiyoyi sama da suka riƙe ta. Ƙasa ba wani ginshiki, wata dirka kamar wanda muke gani ta masallaci ta riƙe saman aikin injiniya. Aikin injiniya sai ya sa masa dirka. Sannan babu wani abu a sama da ya riƙe su, ba wata igiya da aka daura mata. To wanda yana nuna kudurar Ubangiji ala kharqil ada. Yau da a ce wani annabi zai zo a ce da shi ya kawo wani abin da zai zama ban mamaki, sannan a bi shi, sai ya daga wani dutse ya jefa sama, sai ya tsaya a sama. Wannan ya isa ya sa a ƙayyade cewa annabin Allah ne. Ya tsaya a sama, ba wani abu ya riƙe shi a sama ba, kuma wani abu ya tokare shi a ƙasa ba. To ballantana kuma abin da yake cikin ta, cikin sammai ɗin nan na rana da taurari, na ta rana da wata da taurari. Yace inna fi khalqis samawati wal ard, cikin halittar sammai da ƙasa. Al-ard a nan mufradi ne, amma ana nufin jinsin ƙasa. Zaka ana nufin ƙasa guda bakwai da Allah subhanahu wataala ce wa min al-ardi mislahunna. Allah ya halicci ƙasa ita ma kwatankwacin yadda ya halicci sammai bakwai, ita ma ƙasa kwatankwacin haka Allah subhanahu wataala ya halicce ta. Allah subhanahu wataala ya ce khalqus samawati wal ard akbaru min khalqin nas walakin akthara an-nas la ya'lamun. Ce lalle halittar sammai da ƙasa ta fi girma sama da halittar kai ɗan adam. Halittar ka ba wani abu ba ne a gurin Allah wanda ya halicci sammai da ƙasa. In ka ga wanda ya halicci sammai da ƙasa, kai dan ya halicce ka wani abu ne? Daman kai daga ƙasar ya halicce ka, to shi ya halicci ƙasar ba gaba ɗaya, kai daga ita ƙasar ce ya halicce ka. Saboda ka kai wani yanki ne na abin da ya riga ya halitta. Ubangiji ya halicci ƙasa, ya samar da ita daga babu, sannan kuma ya sanya mata wato abin da zai wanzu ta jima tun a wancan, tun daga halitta ta har zuwa Allah subhanahu wataala ya nade ta, da duk abin da yake da alaƙa da ita Akwai aya babba da take nuna samuwar Allah subhanahu wata'ala, ko take nuna ɗayantakar Ubangiji wajen bautarsa. Saboda haka kalmar al'ard a nan ta ƙunshi ƙasar da kake takawa da duk abin da ta kunsa na abubuwan amfaninka. Duk abin da kake amfanuwa da shi daga ƙasa ya shiga ƙarƙashin kalmar wal'ard. Da dukkan wani abin da zaka buƙata wanda kake samun shi ta hanyar ƙasa, wanda zaka buƙace shi a rayuwarka, da wanda zaka buƙace shi bayan mutuwarka. Saboda ɗan adam yadda yake da buƙata zuwa ga ƙasa lokacin da yake da rai, haka yake buƙatar ta bayan mutuwarsa. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Ki daga ƙasar muka yi ku, kuma ciki za mu mai da ku, kuma daga ciki za mu fito da ku. Saboda haka wannan ƙasar alaƙar ka da ita ba za ta yanke ba. Allah subhanahu wata'ala yana cewa alam naj'al al-ardha kifata ahya'an wa amwata. Ba mu sanya ƙasa ta zama matattara ba wacce ke tattara ta ƙunshi masu rai ta ƙunshi matattu. Yadda ƙasa take ɗauke da masu rai a doranta, haka take ɗauke da matattu a cikinta. Don haka ita ce ke karɓar ka lokacin da ka shigo duniya, ka zo duniya ita ta karɓe ka. Bayan komawa ga Allah kuma ita ce za ta ci gaba da karɓar ka. Kuma Allah subhanahu wata'ala ya yi ta yadda za ta dace da rayuwar wanda yake sama da kuma wanda yake ƙasa. Wanda yake ƙasa ya rayu a cikinta yadda Allah subhanahu wata'ala ya so ya rayu, rayuwa ta barzakh. Haka nan wanda yake samanta shi ma ya rayu a kanta yadda Allah ya so ya rayu. Ka kaddara Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi ƙasar ne kamar yadda ya yi ta shaffafa, ya yi ta wato kamar kwalba, sai da za ka iya ganin abin da yake ciki. Kana ga rayuwar za ta yi mana daɗi, muna ganin matattu a ciki. Kana ka fito kaza tafiya a ƙasa, kana sunkuya kanka ƙasa, ka ga wani matacce, ka ga wani ana masa azaba, ai rayuwa ba za ta yi ba. Haka nan da ya yi ta kamar ƙarfi ko ma tafi ƙarfi tauri, za mu iya rayuwa akan ta, rayuwar ta yi mana ba ta yi rayuwa ta yi mana daɗi ba. Amma a haka Allah sai hore mana ita yadda za mu iya rayuwa a bayanta, sannan kuma mu gudanar da bukatunmu a kanta ba tare da mun samu matsala ba. To haka nan ka duba abin da Allah subhanahu wataala ya sanya maka a cikinta na abincinka da arzikinka, wa qaddara fiha aqwataha. Dukkan abin da ɗan adam zai ci, Ubangiji subhanahu wataala ya kaddara samuwarsa a cikin ƙasa. Ubangiji subhanahu wataala bai yi halitta ba ya kasa bayarwa da halitta na abin da za su sha. Duk abin da wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha. Ubangiji subhanahu wata'ala da ya halicci halitta, kowane abu da yake tafiya a doron ƙasa arzikinsa na wurin Allah. Ashe kaga ba ƙaramin rashin tauhidi ba ne da rashin sanin Allah. Bawa ya buɗi baki ya ce an yi yawa, don haka za a rasa abin da za a ci. Ce dole mu rage kanmu, kamar yadda turawa suke ganin cewa hayayyafa da ake ta yi a duniya shi zai sa abinci wa duniya karanci. Don haka ya kamata a riƙa ɗauko wasu matakai da za a riƙa rage yawan mutane. In ma dai matakai na lalama ta hanyar a sa ku ƙayyade iyali, a hana ku ƙara aure ko wani abu irin wannan. In ma matakai ta hanyar yaƙe-yaƙe, a sa ku ta kashe junanku, ku ta kashe junanku, ku ta kashe junanku, suna ga wannan zai taimaka wajen wai a ragu saboda ka abinci ya kaɗan. To kaga in ba arne ba. Allah ce wa qaddara fiha aqwataha, duk abin da zaka ci Allah ya aje maka a ƙasa. To ma min dabbatin illa ala Allah rizquha. Kai mu'mini ka san wannan, duk abin da yake naka ne to zai zama zai zo hannunka. Duk abin da ba naka ba ka isa ka same shi ba.
Saboda haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya ƙasa ta zama ita ce ɗauke da mutane lokacin da suke da rai, ita kuma za ta karɓi kayanta lokacin da suka mutu. Ashe kaga tunanin da wasu suke yi, musamman su waɗancan da ba san Allah ba, kuma kullum gani suke yi su ne suke riƙe da kansu, ba wanda yake riƙe da su. Kwanan nan ana cewa an gano wasu duniyoyi guda takwas sababbi, kuma masana suna nan sun dukufa, suna ta bincike, suna ta lalabe wai ko akwai wata duniyar da za ta yi kama da wannan, yadda ɗan adam zai iya rayuwa a kanta kamar yadda ke rayuwa a wannan duniyar, ya samu ci da sha da iskar da zai shaƙa da ruwan da zai sha a cikinta, saboda wai su yi ƙaura su koma can. To kaga mu da muka yarda da cewa minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra, mun san duk wannan magana shirme suke, kuma banza, magana aikin banza suke. Wannan binciken banza ne, kashe kuɗi za su yi a banza. Wannan ƙasar da muke kanta, wannan kaukab ɗin, shi Allah ya halitta ɗan adam ya zauna, shi Allah ya halitta ɗan adam ya raya. Huwa ansha'akum min al-ard wasta'marakum fiha. Daga ƙasar nan yayi ku kuma a ciki ya aje ku kuraya ta, ba ku da inda za ku je kuraya ba ƙasar ba. Wannan ita ce. Saboda haka magana ya ce zai binciko wai ko akwai wata ƙasa, wai ko akwai wata duniyar da ɗan adam zai je ya rayu a cikin ta banda wannan, mu a wajen mun san duk ɓata lokacin sa yake. Allah daidai ya riga ya rubuta masa wahala kuma sai ya sha ta. Saboda haka mu za mu zura ido muna nan muna kallon sa, mu ga sanda zai gano wata duniyar da za a koma can a tare a yi rayuwa kamar da ake rayuwa a bayan ƙasa, ba zan yi ba. Allah subhanahu wataala ce wal arda madadnaha wa alqayna fiha rawasiya wa anbatna fiha min kulli zawjin bahij tafsiratan wa dhikra li kulli 'abdin munib. Ubangiji ya ce ƙasa mun shimfiɗa ta ko mun jefa duwar wasu waɗanda suka kafe ta suka riƙe suke riƙe da ita. Wa ambatna fiha min kulli zawjin bahij, muka fitar da tsiro iri kala biyu, wato mace da namiji, mai kuma wato ban sha'awa. Allah ce tafsiratan, don ya zama wato abin izina, wa zikra, ya zama abin wa'azi, li kulli abdin munib, ga dukkan wani bawa mai mai da al'amarin shi ga Allah. Huwa allazi khalaqa lakum al-arda zalulan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi nushur. Shi shine wanda ya sanya muku ƙasa ta zama zalulan. Zalul sifa ce da Larabawa suke sifanta doki da ita, a ce farasun zalul, wato doki ne wanda yake horarre da mai shi zai hau ya yi sukuwa a kai ba tare da ya jefo shi ba. Wato gashi da ƙarfi, gashi da gudu, amma mai shi na iya sarrafa shi. To wani alama ce da take nuna cewa Ubangiji subhanahu wataala shi ke riƙe da ƙasa. Ba dan haka ba tana iya tutsu da mu, rayuwar tafi tamu ba za ta tafiya ba. Ubangiji ya sanya mata kanunin jazibiyya wanda za ka ɗaga ƙafa ka tsaya da ƙafa ɗaya ba tare da ka bigire ba, ka ɗaga ɗayar kuma ka ajiye ta, ba za ka riƙa yawo a kanta kamar takarda ba. Ka ɗaga takarda yanzu kana jefa za ka tana yawo a sama. Ɗan adam yana tafiya a kan cikin nutsuwa. Wannan horewa ce ta Ubangiji. Allah ce famshu fi manakibiha, ku ta yawo a cikin sassaninta, ku shiga saƙo saƙo, lungu lungu, wa kulu min rizqihi, ku ci daga arzikinsa, wa ilaihi nushur, kuma zuwa gare shi duk za a tara ku. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala ya halicci ƙasa, ya shimfiɗa ta, kuma ya sanya ta ta zama qarar, ta zama mazauni matabbata, kuma ya sanya mana duk abin da za mu amfana muke da buƙatarsa a rayuwarmu a cikin wannan ƙasa. Wannan shi zai nuna maka cewa lalle Allah subhanahu wataala shi kaɗai ne ya kaɗaita da halitta, kuma shi kaɗai ne ya kaɗaita da gudanar da wannan halitta. Wanda inda a ce yana da abokin tarayya da shi suke aikin, to da an samu wata matsala wata rana. Kai dai kana ganin waɗanda aiki zai haɗa su da wani, yau da gobe sai an samu wata matsala. A ce wani abu ne ku biyu za ku gudanar da shi, duk yadda kuka kai ga fahimtar juna, wata rana sai an samu matsala. Kai baka nan ɗayan ya wani abin da ba shi ka shirya ba.
Ka zo ka ce kai ya aka yi aka yi haka, ya ce to ai ina da haka ya kamata a yi. Kai ma wata rana za ka yi wani abu wanda shi kuma in ya zo gaba haka ya kamata a yi ba. In kuma aka samu rashin zutuwa, a zo a ce to a raba. Sau nawa za a taso da abu ɗaya, a zo a ce kowa a bashi nashi. In kuma zai rabu ba, to a ta kikata abubuwa su tsaya cak kamar yadda mulkin ƙasar da ya zama. Saboda haka kowa ya ja can, ya ja nan, ya ja, abu ya ki tafiya saboda mai iko akan abin ba ɗaya ba ne. Amma wannan na Allah ne, shi kaɗai ne, ya fa'alu ma ya sha, duk abin da ya ga dama zai. Ba wanda ya isa ya ce me yasa yayi kaza, la yusalu amma yaf'al wa hum yusalun. Babu wanda ya isa. In ya ga dama ya ruwan sama, in ya ga dama ki kawo ruwan, in ya ga dama a yi sanyi, in ya ga dama a yi zafi, in ya ga dama zafin yayi yawa, in ya ga dama sanyi yayi yawa, in ya ga dama dare yayi tsawo, in ya ga dama ya gajari yayi gajarta, in ya ga dama ya sa shi tsakatsaki, in ya ga dama ya bar wani dare, in ya ga dama ya karɓi ransa. Ba wanda zai ce ba a yi shawara da shi ba. Ma ashhadtuhum khalqa samawati wal ard wala khalqa anfusihim wa ma kuntu muttakhidhal mudillina 'aduda. Halittar sama da ƙasa ba wanda da shi aka yi shawara aka ce kai, ba wanda ba aka gayyata aka ce zo ka gani sanda ake halitta, bare ka tsoma baki. Inda wata ran kila an gayyato ni a ce ya dan tsoma baki, ya ai na dan ba da wata shawara. Eh, kamar kana gini ka gayyato abokinka, ai kaga wata rana sai ya ce ai ni kaga wannan abin ni na ba da shawara a yi shi. To Allah ma ashhadu khalqa samawati wal ard, ba wanda na gayyato lokacin halittar samai da ƙasa, wala khalqa anfusihim, shi kansa da za a halicce shi kawai ganin sa yayi, amma ba a yi shawara da shi ba, ya ba da wani description cewa ga yadda yake son a yi shi, kawai haka ya gan shi. To saboda haka Ubangiji subhanahu wata'ala da ya kadaita da gudanar da wannan abin, shi yake nuna cewa wato tafiyar da yadda waɗannan abu suke tafiya cikin tsari ba a samu tangarɗa ba, shi yake nuna Allah subhanahu wata'ala shi kadai ne. Tun da ya ɗayanta a cikin halittarsu, wajibi ne a ɗayanta shi a wajen bautarsa. Allah ce waqti lafil layli wan nahar, da sassaɓawar dare da yini. Khilaful layli wan nahar, sassaɓawar su shine ta'aqubul layli wan nahar. Dare ya tafi, rana ta zo, rana ta tafi, dare ya zo. Wannan aiki ne na Ubangiji subhanahu wata'ala da babu mai yin sa sai shi. Ba duba yadda Allah subhanahu wata'ala ya amfani da kalmar ikhtilaf, ikhtilaful layl, wato wanda ya tafi, wanda ya fi mai gurbin sa. Mafi abin nan tsayin yini da muke da shi shine awa 24. Awa 24 ɗin nan, a lokacin da yake asuba a nan, wasu a wani garin azhar ne. Lokacin da yake magruba a wani garin, wani lokacin asuba yake a wani gurin. Amma dai wannan yinin yana da yadda yake 24, awa 24. Ba wai ranar ce babu ita gaba ɗaya ba daren yanzu, ko daren ne babu shi gaba ɗaya, a'a, shiftin suke yi. In ya bar nan gurin, shi kuma wannan sai zo mai gurbinsa, shi kuma ya matsa gaba kaɗan. Saboda haka yanzu muna dare ne a wani guri, to can kuma a wani guri kuma yini ne, su kuma su shigo daren ba, wasu kuma suna dab da su daga daren. Saboda haka sassaɓawa kawai suke. Shi yasa Allah ya amfani da kalmar ikhtilaf, ba wai gushewa suke yi ba. Rana tana nan tana juya wacce yadda take, wata yana nan yana juya wacce yadda yake. Lokacin da aka ba rana ta juya, tana nan tana yin sa yadda haka nan, shi ma lokacin da aka ba wa dare ya yi, shi ma haka nan yana nan yana yin sa. Saboda haka akwai lokacin wannan, akwai lokacin wannan, akwai lokacin zafi, akwai lokacin sanyi, akwai lokacin da zai zama tsakatsaki, ba zafi da yawa ba sanyi da yawa ba. Akwai lokacin da zai zama wuni ya yi tsawo, dare ya yi gajarta, akwai lokacin da dare zai tsawo, yini ya gajarta, akwai lokacin da za su zama tsakatsaki. Akwai lokacin damana, akwai lokacin kaka, akwai lokacin sanyi, akwai lokacin zafi. Haka Ubangiji subhanahu wataala duk ya tsara abubuwan, kuma haka suke tafiya tun lokacin da aka halicci duniya har zuwa yanzu.
Tafiyar guda ɗaya akan wannan tsarin suke. Cancanzawa wannan lokutan suna gudana ne bisa ga buƙatar halittunsa, daga ɗan adam da itatuwa da tsirrai da dabbobi, duk suna buƙatar wannan canjin yanayi, suna buƙatar wannan canjin yanayi. Kana buƙatar dare, kana buƙatar yini, kana buƙatar rana, kana buƙatar ainihin abin nan dare, kana buƙatar duka waɗannan yanayi, kana buƙatar sanyi, kana buƙatar zafi. Idan da za a sako maka yanayi iri ɗaya, to zai zama maka matsala. Inda za a zama duka kowane lokaci ya zama dare ne gaba ɗaya, babu yini, ko wani lokaci ya zama yini ne gaba ɗaya babu dare, to da ya samu matsala. Qul ara'aytum in ja'ala Allahu 'alaykum al-layla sarmadan ila yawm al-qiyamati man ilahun ghayru Allah ya'tikum bi diya afala tasma'un. Qul ara'aytum in ja'ala Allahu 'alaykum an-nahara sarmadan ila yawm al-qiyamati man ilahun ghayru Allah ya'tikum bi laylin taskununa fihi afala tubsirun. Wa min rahmatihi ja'ala lakum al-layla wan-nahara litaskunu fihi wa litabtaghu min fadlihi wa la'allakum tashkurun. Saboda ka zaka ga hatta a guraren da suke ƙasashen da suke kutubaini, wato da suke bangon duniya na gabas da yamma, wanda suke ake cewa ƙasashen kutubaini. Kun san an ce bangon duniya a baki ne ake faɗan bangon duniya, ba bangon duniya. Duniyar kamar ƙwallon bal take. Ƙwallon bal akwai wani bangonsa, duk abu ɗaya ne, ba inda za ka je ka ce nan ne bangonsa, nan ne bangonsa. To haka duniyar take, saboda kewaye take da ruwa, duk ruwa ne a tsakiyar ruwa muke rayuwa. Kusan ruwan da yake a ƙasa ya fi inda ba ruwan ba, ya ninninka shi ya kai sau uku inda ba ruwan ba. To waɗanda suke gefe da gefe a ganin mu, wani gurin da ake kira abin nan biladul qutbaini, irin ƙasashe, irin ƙasar Norway ɗin nan, za ka samu su ne za ka ga an yi dare wata 3, wani lokaci har wata 6, duk dare ne, baya wuce wata 6, ba inda dare yake wuce wata 6 duk duniya. Haka nan yini ba inda yake wuce wata 6. Kaga anan ba an raba, dare ya ɗau wata 6, yini ya ɗau wata 6. Suna da wasu lokuta da in suka zo dare yake ɗaukan wannan, a yi wata 3 ko a yi wata 6 ana dare, a yi wata 6 ana yini. Saboda ka sai dai ku ta kiyastawa da agogo kawai, ku ce yanzu to dare yayi kawai. To kaga ramar Ubangiji ne ya sanya muku, ya ja'ala lakum al-layla wan nahara litaskunu fihi, ya sanya muku lokacin sanyi da lokacin zafi. Saboda akwai aro, akwai a tsirran da ba za su yi ba sai a lokacin zafi, akwai tsirran da ba sa yi sai a lokacin zafi. Ko dabino in ba lokacin zafi baya, yana buƙatar zafin rana, yana buƙatar zafi. Akwai kuma wanda ba lokacin sanyi wasu kuma ba sa yi. Haka ɗan adam yana buƙatar duka waɗannan lokuta. To Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya dare da abin nan, yini da dare suna sassabawa, wannan ya zo wannan ya tafi. To haka nan a cikin sassaɓa wasu baya ga wannan ayar da ɗan adam yake gani, wanda ya san shi ba shi ya tsara ta ba, haka shi ma aka haife shi ya zo ya ganta, ba ya da hannu a ciki, tilas akwai wanda ya yi wannan tsarin. Ba zai yi ba abu yana tafiya kan wani tsari guda ɗaya amma ba mai tsarawar, haka kawai shi kaɗai na carali haka kawai yake tafiya, wannan ba zai yiwu ba. Dole akwai wanda ya yi shi. Shi yasa aqidar ba Allah wata aqida ce wadda gaba ɗaya mutum sai ya haukace yake samun wannan. Inda yana da hankali ba zai karɓi wannan. Dole sai ya samu wani abu na ko dai ya haukatar da kansa da gangan, wato ya san akwai Allah ne kawai saboda dai ya yi shakiyanci ya ce ba Allah, ya ce ba Allah, shi ya yi kansa, shi Haka dai kawai nature ce ta yi shi, yau da gobe ne ka matsa masa ya ce asalin sabiri ne. Ya ce shi ne ya riƙa caccanzawa, ya riƙa caccanzawa har ya kawo matsayin mutum. Tun yana biri sai ya riƙa samun cancanci, yana samun tsawon, yana samun cancanzawa har ya kai matsayin mutum, kuma ya riga yana tafiya da ƙafafuwa, duk gashin sun kakkaɓe, ya zo yana magana, yana abubuwa. Abinda aka kasa ansawa shine cewa to ya aka yi birin yanzu dai da canzawa, ya kamata a ce yana ci gaba da canzawa. To a ce haka nature ce kawai duk ta yi komai, ɗabi'a ce inda ita ce take selection, ita ke zaɓa. Don abin da bai dace da ita ba sai ta kashe shi, sai ta kashe shi. Abin da suke ansar da suke bayarwa kenan, sai ta riƙa kashe shi. Saboda haka har aka zo lokacin da birin da ba zai zama abin nan ba, sai aka karar da su, sai zama da nau'in birin da ya zama mutum, ya zama da nature ta kashe shi, ta karar da shi. Saboda haka babu wani birin kuma yanzu da zai sake zama mutum, saboda sauran birran da suke duniya su ba za su daman can a ɗabi'a su ba za su zama su kuma kowaye su biran ya kamata ai dole su ma dai ce ta samar da su. To yanzu da yake ana wani asar, wani zamani na ƙoƙarin a yaƙi duk wani abu na addini, shi yasa kwakwalen mutane ake ta jan su zuwa ga ilhad, zuwa ga aƙidar ba Allah. Saboda me? Saboda a yaƙi addini. A da can aƙidar ba Allah aƙida ce da wanda zai ce ba Allah shi kuma ba ruwansa da kowa. Kai da kace da Allah ka je ka yi harkar ta cewa akwai Allah, shi dai abunsa ba Allah. Irin dai kamar yadda Allah ce fa man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Da aqidar ilhad a haka take, amma yanzu aqidar ilhad ba haka take ba. Yanzu mulhidai na duniya abin da suke so shine su yaƙi addini, su yaƙi addini, kuma yawa suke, musamman a ƙasashen Turai, musamman a ƙasashen Turai da Amerika ƙara yawa suke yi. A Faransa kawai a lissafin da aka yi na mutanen da ba su yadda akwai Allah ba, ballantana addini, sun kai 40 something percent, sun kai wajen 44% a Faransa, abin nan a 30 wani abu kai. A Germany sun kai wajen 44%, a Faransa sun kai wajen 35%. A UK inda ake ganin cewa su suna da addini, su conservatives ne, suna riƙe da al'adunsu, to ko su ana cewa yanzu haka maran ɗanɗano sai dai akwai Allah ba, percentage ɗinsu ya kai 10, percentage ɗinsu ya kai 10. To cikin mutum 100 za ka samu mutum abin nan mutum 10 wanda bai da akwai Allah. To a da a ƙasashen Larabawa babu wannan, amma yanzu hatta a Saudiya an samu yaran da suka ce su ba su yadda akwai Allah. Hatta a Saudiya, ka gane nan ne cibiyar wahayi, ba maganar Egypt, suna nan wannan birjik a Egypt. Sarrafa shi bai yadda akwai Allah ba, kowa ya yi shi, kowa ya yi sama da ƙasa, kowa ya shi, shi dai bai yadda akwai Allah ba. Kawai kai matsa masa ce ne ce ta yi. To kuma bai tsaya akan aƙidarsa ta ba Allah ba, a'a, so yake kuma ya yaƙi addini, ya yaƙi addini. Jiya nake karantawa ƙungiyar wayan ba Allah na Najeriya sun rubuta takarda, suna rubuta petition akan likitoci da ma'aikatan lafiya wai wanda suke karantawa abin da ɗinsu, patient ɗinsu masu jiya a hannunsu, suke karanta musu wani abu na addini, ko suke nuna musu cewa su dogara ga Allah, suna ga cewa an shiga haƙƙin waɗannan marasa lafiya. Saboda sun rubuta petition da sunan ƙungiyarsu ta ba Allah. So kaga ba magana ce ta su sun yarda ba Allah su je su yi aƙida su, a'a, magana ce ta cewa za ma su yaƙi da addini, kowane irin addini, ba wai musulunci ba, ko ma wani irin addini. Don addini ya yarda akwai Allah, shi ba wani Allah.
Saboda wani abu ne da baya sa ganin shi, ba sa taba shi, ba su ji shi ba, su taba shi ba, ba su lashe shi ba, ba su ji ɗanɗanansa ba, ba su ji motsinsa ba. Ya za su yadda akwai wani abu irin wannan da babu shi, da ba su gan shi ba? Tare da cewa a jikinsa akwai abubuwan da ya imani yana da su amma bai gan su ba. Ya imani yana da hankali amma bai taɓa ganin hankalinsa ba. In ka ce ba ya da hankali, za ku yi faɗa da shi. Ina hankalin ba ka da shi, ina yake? Bai sai ce gashi ba, amma kuma zai yi rigima akan yana da shi. To ashe za ka yarda da wani abin da baka gani ba, baka taba ba, baka ji ba, baka ma san a ina wani gurbi yake ba a cikin ka. Saboda haka Ubangiji ya yi wannan don ya zama aya. To baya ga wannan ayar akwai kuma wata aya har ila yau, ta yadda wato kai kawo da yini da dare yake yi yake karar da halitta. Duk wani abu mai rai, yau da gobe, yau da gobe, sai ake babu shi. Yinin yau da gobe, yau da gobe ya tafiyar da shi. Mutum nawa ne suka zo suka tafi? Shi yasa wanda daga cikin magabata, Al-Hasan al-Basri, ya ibn Adam, inna ma anta ayyam, kullama dhahaba yawm dhahaba ba'd. Shi kai dan adam ba wani abu ba ne, kwanaki ne kai. Duk sanda kwana ɗaya da wani ɓangare ne na kai ɓangare ya tafi, ba kuma zai dawo ya yi ba. Gobe ma wani ɓangare ya ɓangare jikinka, shikenan wata rana ka tafi ka ƙare. To haka yau da gobe ɗin nan, ikhtilaful layli wan nahar suke karar da ko menene. Ba wani wanda yake jin ake gani shi ba kowa ba ne, duk matsayin mutum ya karar da manyan masu mulki, ya karar da manyan masu kuɗi, ya karar da manyan masu ilimi, ya tafi da babba, ya tafi da yaro, ya tafi da mace, ya tafi da namiji. To wannan shi kansa aya ce, shi kansa yana nuna wato kadai takar Ubangiji subhanahu wataala. Shi ne gudanar da wannan yinin, sassabawar yinin da dare da yinin, shi yana nan. Shi wannan sassabawar yinin ba tafiyar da shi ba. Ashe ya nuna shi ne mahaliccin abu, shi ne kuma mai gudanar da abu. Allah ce wal fulka allati tajri fil bahri bima yanfa'u an-nas, da jiragen ruwa waɗanda suke tafiya da mutane, a take suke tafiya a kan ruwa, bima yanfa'u an-nas, da abin da zai amfani mutane, wato ɗauke da abin da zai amfani mutane. Al-fulk, akan ambaci fulk ana nufin abu guda ɗaya, akan ambaci fulk kuma ana nufin jami'i. Hatta idza kuntum fil fulki wa jarayna bihim, wa jarayna ta nuna da yawa ne, amma ga shi an ce an kira shi al-fulk. Kan kalma al-fulk tana nufin guda ɗaya, tana nufin kuma da yawa. Wal fulku allati tajri fil bahri bima yanfa'u an-nas, jiragen ruwa wanda suke tafiya a cikin ruwa. Akwai waɗanda suke tafiya, akwai gawasan da suke shiga cikin ruwa musamman na yaƙi da suke yawo a cikin ƙarƙashin ruwa, akwai kuma wanda suke tafiya akan saman ruwa. Don haka kaga fi za ta iya ɗaukar ma'anarta na fi, za ta iya ɗaukar ma'anarta na ala. To ita shi kansa jirgin ruwa aya ce daga cikin ayoyin Allah. Wa min ayatihi al-jawari fil bahri kal a'lam, ce yana daga cikin ayoyinsa manya manyan jiragen ruwa da suke tafiya akan ruwa kal a'lam, kamar duwar wasu. To wannan a lokacin da Allah subhanahu wata'ala yake magana da Larabawa, ba su ga irin jiragen ruwan da ake da shi yanzu ba. Jiragen ruwan da suka gani wanda Allah ya kira su kal a'lam, ba su ga irin wanda yanzu aka gani ba. Yanzu ne ake ganin aljawari fil bahri kal a'lam. Jirgin ruwa ne amma kamar gari guda ne. Duk abin da ka sani ana samu a gari akwai a ciki, akwai kantuna, akwai hotel hotel, akwai lambuna, akwai guraren motsa jiki, akwai guraren shaƙatawa, akwai duk a ciki. Saboda za ka rayu a ciki kamar kana rayuwa a cikin wani gari, amma a cikin ruwa kake. Da nauyinsa da girmansa, yana ɗauke da mutane, yana ɗauke da kayayyaki, to amma kuma yana tafiya akan ruwa. Ruwan da idan ka jefa allura sai ta yi ƙasa, amma shi yana tafiya ba tare da ya kife ba. Mutane na tafiya a ciki hankalinsa a kwance, za su kwanta su yi bacci, za su zauna su yi hira, za su yi wasanni a cikin ruwa suke ba tare da suna jin cewa a cikin ruwa suke ba.
Wannan aya ce daga cikin ayoyin Allah. A lokacin jirgin ruwa shine abin da ɗan adam ya gani, amma Ubangiji subhanahu wata'ala ai yayi magana akan tsuntsu: alam yarau ila at-tayri musakhkharatin fi jawi as-sama'i ma yumsikuhunna illa Allah inna fi dhalika la ayatin liqaumin yu'minun. Allah ya magana akan tsuntsaye da suke yawo a sararin samaniya. Tsuntsu da yake yawo a sararin samaniya ba shi yake riƙe kansa ba, Allah ne yake riƙe shi. Allah ce a cikin wannan tashin tsuntsu yayi yawo a cikin sama akwai ayoyi. Allah subhanahu wata'ala ya sanya tsuntsu ya zama aya ce daga cikin ayoyin Allah. To ina ga jirgin sama kuma? Idan tsuntsu an dai ga yadda Allah ya kirawo shi aya ce daga cikin ayoyin Allah, to ina kuma ga jirgin sama wanda zai tashi da kaya da mutane da nauyinsa shi karan kansa, kuma ya shiga cikin sararin samaniya ta yawo. Babu shakka ga mu musulmi abin da muka yi yarda da shi, ma yumsikuhunna illa Rahman, ma yumsikuhunna illa Rahman. Babu mai riƙe da su sai Allah, sai Allah mai rahama. Rahamar Ubangiji ke riƙe da su. Allah ce waɗannan jiragen ruwa suna tafiya bi ma yanfa'un nas, da abin da zai amfani mutane, da kayayyakin abinci da kayayyakin bukatu. An san cewa rayuwa ta ɗan adam, Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya sashen ɗan adam ya zama buƙata ga sashi. Ba wani ɗan adam da aka sanya masa istiqlaliya cewa shi zai ci kashin kansa, ba zai buƙaci kowa ba, zai buƙaci komai ba, babu shi wannan. Saboda haka wannan suna da abin da waɗancan ba su da shi, da haka waɗancan suna buƙatar su. Waɗannan suna da abin da waɗancan ba su da shi, su ma suna da buƙatar su. In za ka ɗauko kayan waɗancan sai ka ƙetare ruwa, su ma in za su ɗebi naka sai sun ƙetare ruwa. Ta yaya za ku iya ɗebo buƙatar ku cikin wato ɗan ƙanƙanin lokaci kuma ta ishe ku ba tare da wahala ba? Sai ku yi amfani da jirgin ruwa. Ubangiji ya hore muku wannan jirgin ruwa ɗin, wanda su suke zirga-zirga a cikin ruwa ɗauke da kayayyakin abinci. Har gobe ɗan adam ba shi da wani abin da yake ɗiban kaya da shi, yake safarar kayayyakin amfani a tsakanin ƙasa da ƙasa da ya wuce jirgin ruwa. Har yanzu da shi ne. Yanzu haka ƙasar da duk za ta gano man fetur, idan ba ta da ruwa kusa da ita, to tana buƙatar ta nemi haɗin kan wata ƙasa wacce take da makotaka da ruwa domin fitar da man fetur ɗinta, dan ba zai yi ta fitar da shi ba ba ta wannan hanyar ba. To shi yasa Allah ce bi bayan fa'un nas, da abin da zai amfanar da mutane. An ce mun lokaci yayi, gashi kuma ayoyin da Allah subhanahu wataala yake ambata a cikin wannan aya ba su kare ba. Haka za mu dakata a nan sai a karatu na gaba. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu.